Sai malamin nan mugun ɗan iska ne, gyaran garaya ne. Ya annabi ya ce in za ka yi wa'azi, kai wa'azi da hikima. Eh, kar ka ɓata rai kana a'udhu billahi ba za a tashi lafiya ba, ina ɗan sanda to me ma. Allah ya tsara wa alƙur'ani daraja. Ba ku ce komai ba. Malami ya fi sarki, malami ya fi gwamna, malami ya fi shugaban ƙasa. Abin da yake ci malamai kwaɗayi, ba za ka san da malamai a ƙasar nan ba Allah sai azumi ya zo. Wata 11, rediyon Kano kiɗa, Kaduna kiɗa, AIT kiɗa, amma in azumi ya zo a nan za ka san da malamai. Mu dama ai ba su ɗauke mu malamai ba. Ina ala gafata mala, sai dai mu inda muke wa Allah godiya. Da ita wallahi tallahi gaskiya ko a kaina ta zo sai na faɗa. In gaskiya ta zo a kaina zan faɗa. Mallawa a musulunci mata aure an yadda ta fita biyar. A faɗa fitar. To in baka san mata aure ba, wanda aka ɗaura aure da walin amarya nawa kenan? Da walin ango, da sadaki, da shaidu, daga mutum biyu zuwa mutum 1000, ita ce matar sunna Annabi Muhammad. To a musulunci an yadda ta fita biyar, ana ramma. Fita ta farko ya halatta idan ana gobara ta fito daga gidan mijin. Ya halatta idan ana yaƙi ta fito ta bi 'yan gudun hijira. Ya halatta in ba ta da lafiya a fito da ita a kai ta asibiti neman magani. Sannan ya halatta in ta mata a yi mata wanka a fito da ita a kai ta kabari. Na rantse da Allah wani ma da matarsa yake zuwa gona. Ka san kau duk wanda ya je gona da matarsa in ka mata kaka je lahira. Kar ma ka mutu. Ka ɓuya. Allahu akbar. A da wani ɗan almajirai ya ce ba gun ɓuya. To ana fara ne shi mai da yaƙi wani ma matarsa tana ɗauka ciki zai kai ta asibiti. A dinga ɗura mata ƙwaya, wai cikin ake aunawa kakanka an mai polio. Daga nan yake tafiya Kano a kafa dan me fal. Ai mata aure ma ta iya polio in dai kana son arewa, kana ƙaunar arewa mai son arewa, raƙumi ya. Duk ba su suke sai kibin mu. Da zo kasuwa ƙauye da kyamara duk su ɗebi talakawa su tafi Amerika da Ingila. Su ce ana shan wahala su karɓo tallafin su ɗure aljihu. Malam mun san komai. Ko hanyar iskanci wallahi tallahi mun sani ba za mu yi ba.